Aure ya zama ya yi tsada kuma mutane suna so. To wata shawara malam zai bada ko nasiha?
Assalamu alaikum. Ni a tunanina watakila ba tsada ya yi ba, manufarsa aka kaucewa. Shi wanda zai bayar bai san me yasa zai bayar ba, shi kuma zai aura bai san me yasa zai aura ba. Wannan shi ke ya ja duk wannan matsalar da ake ciki. Shi wanda zai bayar, in ka zo kana neman auren yarsa, maimakon ya fahimci cewa masoyi ne, wanda baya ƙaunarka, baya ƙaunar yarka, baya buƙata ya buɗe ido ya ji ya ganta ko ya ji labarin ta ma. To yayin da ya zo ya ce maka yana son ta, ya gama maka komai a duniya. Bai kuma kamata ka ce shi za ka ɗauka muƙi kamar yadda muke ba. Duk wata tsangwama da duk wata bita da ƙulli, kuma a ce wai wanda ya zo ce son ya kashi muke yi. Wannan ya kamata mu daina wannan. Sannan shi kuma wanda zai auren, shi ma ya ɗauka wani abu yake so ya kafa na alheri, wata ya ta gari yake so ya samu. Shi ma in akwai wannan manufar, to wanda dai ya nufi wani abu na kirki yake so, ai ba zai ga tsadar sadakin da zai bayar ba. In kowanne ya duba wannan, to ina ga abubuwa za su zama sun yi ɗan sassauci. Sannan kuma bugu da ƙari, tsadar ba ta fiye damun mutane ba akan irin wato rashin nagartar da take ciki.